Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 26. Ina taya ta aiki ina ƙoƙarin ganin ta wartsake don mu koma kamar yadda muke. Yaya Ibrahim ya gani da bai je wajen ɗaurin auren nan ba? Cikin natsuwa ta ce min, ai ba zai yiwu ba, sai a yi zaton da wani abu a ƙasa, a gane ya san inda yake, sannan ko ba don haka ba ma ba zai yiwu a ce babanmu ya kira shi hidimar gidanmu bai je ba, ai kuma sai ya zama kamar da raini a cikin lamarin. Na ce to kuma haka ne. Ina zaune a gefen gado cikin natsuwa duk da hucewar da na ga kamar Yaya Dija ta yi bai sa na jin wani daɗi a tare da ni ba. A takure ƙwarai nake, zuciyata sai harbawa take yi da sauri-sauri saboda tsananin tsoron da nake ciki. Tashi ki yi wanka ki gyara jikinki ki karya kafin ya dawo mu ji abin da suke ciki, sai mu ma mu san menene abin da za a yi. Na ce mata to. Muna zaune a falonta bayan mun karya jikina sai faman ɓari yake yi, tamkar wacce sanyin hunturu ke kaɗawa. Babu abin da ya fi komai kaɗa ni irin kallon agogo da na yi na ga ƙarfe 9 saura minti 10 na safe. A hankali ɗaurin aure kuma an ce za a yi shi ne da ƙarfe 7:30 na safe. To ko me Yaya Ibrahim ɗin ya tsaya yi a can oho, da ya dawo ai da mun san abin da ake ciki. Muna nan zaune a wurin muna jiran dawowar nashi lokaci sai tafiya yake yi. Yaya Dija ta gaji ta ce ko me ya tsare babansu har yanzu bai dawo ba oho. Ɗaurin auren da aka ce tun safe za a yi shi har yanzu ba a dawo ba. Tana yi tana kallon agogo don ƙara tabbatar wa kanta da lokaci. Muna cikin hakan sai Yaya Ibrahim ɗin ya shigo gaba ɗaya muka tsare shi da idanuwanmu. Sai dai babu wanda ya iya buɗe baki ya ce mishi ƙala, saboda tsananin tsoratar da muka yi. Yanayin shi yana nan a tsakani wato baina-baina ko kuma kadahan-kadahan. An yi ɗaurin auren kenan. Zuciyata ce ta raya min hakan. Lafiya dai babansu, na ji ka shigo ga shi kuma duk jikinka ya yi dabbare-dabbare bayan sanda ka fita har ɗaukar ido kayanka suke yi saboda farinsu. A gyara zama a kan kujera bayan ya kwaɓe babbar rigar tashi da ya tuɓe ya jefa can gefe. Lafiya dai babansu? Ta sake yin tambayar a yanayi na zuba mishi ido. Wannan al'amari ai yana da ban mamaki. Gaba ɗaya muka sake zaro idanuwa muka zuba mishi. Ya yi shiru, mai ya faru babansu? Rashin haƙuri ya sa ta sake yi mishi tambayar. Tun bari na gidan nan fa ba wani abu da na sa wa bakina. Ina jin haka na miƙe na nufi kicin don kawo mishi abin karyawa. Na shigo ɗauke da tiren abinci a hannuna na same shi yana yi mata bayani. Samarin unguwar ne suka watsa taron mutane da duwatsu da goruna, sanduna ba a samu damar yin ɗaurin auren ba. Da sauri Yaya Dija ta sake tambayar shi ba a samu yin ɗaurin aure ba ka ce babansu? Cikin natsuwa ya ce mata i ai rikici babba abin ya zama. Tana jin haka ta faɗi a ƙasa tana sujjada alamar godiya ga Ubangiji. Ya bi ta da kallo tana tasowa ta shiga furta kalmomi na godiya a bayyane. Ta matso gaban shi tana shirya mishi abin karyawa, tana sauraron bayanin da yake yi mata, ni ma ina gefe ina ji. Jiya ashe wai da suka ankara suka gane Maryamu ba ta cikin gidan sai suka yi zaton ta sake fita ne ta sake komawa wajen Mubarak. Tun da dama a can suka kamo ta. Don haka suka sake yin gayya guda suka koma musu. Bar cikin gidansu har wajen iyayen shi da aka duba ba a same ta ba. Maimakon a haƙura a yi neman a wani wuri tun da baban shi da kanshi ya fito ya mishi magana ya ce ba ta wurin shi, sai ita babar taku ta nufi ofishin 'yan sanda. Ta ɗebo su mota guda tana faɗin wai iyayen nashi ne suka ɗaure mishi gindi yana lalata 'ya'yan mutane a gidan, don haka ba za ta yarda da maganar baban nashi ba. A cikin daren suka kama Mubarak suka tafi da shi suka tsare bayan dattawan unguwa sun yi ƙoƙarin shiga tsakani. Ta ce wai ba ta yarda ba, a je gaban hukuma kawai don su ɗin dukansu munafukai ne. Don haka su kuma samari suka fusata suka ce ta wulaƙanta musu iyaye. Ban da haka kuma dama shi Mubarak mai mu'amala da su ne. Don haka suka ja suka tsaya cewa za su ga yadda za a yi a yi ɗaurin auren. Sai da suka bari jama'a sun taru har an sanar da isowar wakilan ango, sai kawai suka firfito da sanduna da gorori. Suka faɗa wa jama'a musamman tawagar angon da jama'ar shi. Wasu kuma daga can nesa suka yi ta auna mutane suna yi musu ruwan duwatsu. Gaba ɗaya suka tarwatsa jama'a. Shi dai angon nan in dai ba karya shi suka yi ba to sun turguɗa shi a wani wuri, don da ƙyar muka ƙwace shi a hannunsu. Sai faman nishi yake yana neman taimako. Asha, asha, namiji da neman taimako kuma babansu. Lallai fa da gaske ne abin da ake faɗi a kan shi cewar shi ɗin ba namiji ba ne daudu yake yi. Yaya Ibrahim ya ɗaure fuska. Wani irin zancen wofi ne wannan, daga na ce yana ihun kiran maza su yi taimako Kuma sai ki danganta shi da daudu. Kin san ma'anar daudu kuwa? Wuya tana da daɗi ne? In ka ji fa ka yi ihun kuma taimakonka ai ba laifi ba ne. Ta ce haka ne. Daidai lokacin da ya miƙe ya nufi waje don tafiya wajen harkokin shi. Daga ni har Yaya Dija babu wanda ya iya cewa wani komai bayan fitar tashi. Kallon juna kawai muka yi cikin wani irin yanayi da ba zan iya kwatantawa ba. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce mata, wato dai duk wani al'amari Yaya Dija na Ubangiji ne. Ta yi maza ta ce ai shi ne madogara ta dindindin, in har ka dogara da shi ɗin kuma to ba ka taɓewa. Duk da wannan labari mai daɗi da Yaya Ibrahim ya zo da shi, sauƙin damuwa kawai muka samu, amma ba wai mun fita daga cikinta ba ne. Muna ta addu'a tare da sauraron abin da zai biyo bayan abin da aka yi. Ina nan zaune a gidan Yaya Dija har adadin kwanaki 4, jinin jikina har ya fara dawowa. Na soma farfaɗowa daga mummunar gigitar da na yi, sai ga Yakumbo Halima ta zo gidan don dama ta san ina nan, saboda aiken da Yaya Dija ta yi na a gaya mata, saboda ta samu kwanciyar hankali. Muna zaune gabanta muna hira bayan ta gama cin abincin da na kawo mata, tana ƙara ba mu labarin abubuwan da suka faru, ko in ce suke faruwa. Sai na ji ta ce, shi kam Malam Habu ai ya shiga matsala ko ma in ce ya shiga uku. Ina amfanin a ce namiji bai da kataɓus komai sai yanda aka yi da shi. Da sauri Yaya Dija ta ce, Yakumbo ba fa haka kawai ba ne da abin da ta yi mishi. Ke matsa can ni ki ba ni wuri, a kan shi aka fara yi wa maza asiri? Ai shi asiri da kike gani ban ce miki babu shi ba, amma mafi yawancin lokaci hali yake tararwa. Yawwa shi ma kuma ga shi nan ya gamu da nashi gamon. Don ɗazu da safen nan nake jin labarin wai ya yanke jiki ya faɗi cikin kwandunan tumatiri a kasuwarsu. Sai da aka cicciɓo shi ranga-ranga aka kawo shi gida. Ni da Yaya Dija salati mai ƙarfi muka kama yi yayin da ita kuma ta ci gaba da faɗin, mene ne wannan in ba baƙin ciki da damuwa ba da yake nema ya haddasa mishi ciwon nan na zamani da ake fama da shi na hawan jini. Ni da Yaya Dija ba mu iya ɗaukar abin da ya samu babanmu a yanda Yakumbo Halima ta ɗauke shi ba, wato a inda babanmu ya shuka ne yake girba. Tausayin shi ne ya kama mu, nan take muka soma yin kuka muna faɗin, ba laifin shi ba ne Yakumbo, ba laifin shi ba ne. Ku ne kawai ba ku san abin da muguwar matar nan take yi wa Baba ba, na asirce-asirce da sihiri iri-iri. Yakumbo ta miƙe tsaye nuna alamar tafiya tana faɗin, to ai shi kenan ku kuka san abin yi tunda ubanku ne, ni kam ni na zo na gaya muku sai ku san abin da kuke ciki. Yaya Dija ta kawo kuɗin mota ta ba ta. Tana barin gidan ta kalle ni, daga irin wannan faɗuwar ne fa ake rasa wani ɓangare na jiki. Ni 'yarsu Baba Lantana ta ciccire mu a rayuwa, in kuma muka bar ta ta zama sanadin nakasar ubanmu muna kallo to ta gama da mu. Don wa muke da shi kuma bayan shi ɗin? A hankali na ce mata babu, musamman ma da yake kullum a cikin alƙawarin neman mana dangin ubanmu kike. Sai dai har yanzu shiru. A fusace ta juyo gare ni, ke fa ba wani hankali ne da ke ba, ba kya ganin kullum a cikin matsaloli muke, ba mu fita wannan ba mu sake faɗawa wancan. Ban sake yin wata magana ba bayan faɗin haka ne da na yi. Nan da nan muka shirya tafiya gida bayan ta tura an gaya wa mijinta halin da babanmu ke ciki. A hanya sai kallon mu ake yi ana zunɗe ana nuna mu, tamkar dai ba a san mu ba. Wai don rikicin da aka yi a gidan nan ne ya sa mutane suke yi mana irin wannan kallon. Na ce mata, i. Ta ce to ai sai su yi ta yi, su ne abin faɗa ba ya yi musu kaɗan. Na ce haka ne. Muna shiga gida Baba Lantana ta soma sakin maganganu. Dama da kika gudu can wajenta kika tafi, ta ɓoye ki, to ai zancen bai ƙare ba, in ma kuma yi kuka yi kun kunyata ni in tozarta gaban mutane, to ba ni kuka yi mawa ba, ubanku kuka yi wa. Shi kuka kunyata kuka tozarta kuka nuna wa jama'a cewa shi ɗin ba komai ba ne a wurinku, bai kuma isa da ku ba. Ko ba komai kuma ni kam ai ga ni nan a zaune daram lafiyata ƙalau. Shi ne baƙin cikinku yake sa shi yana tsintsirewa a cikin jama'a yana faɗuwa. In kuka yi sanadin shi buƙatar ku za ta biya tunda dama fatan ku kenan. Ga shi can a kwance magashiyan ai cikin yardar Ubangiji baƙin cikin ku ne zai yi sanadin shi. Wani irin mummunar faɗuwar gaba na samu abin da na tabbatar kuma shi ne, ita ma Yaya Dija abin da ta ji kenan saboda zaburar da na ga ta yi, ta nufi ɗakin da yake kwance. Ku dai yi a hankali kar ku taka min leda da ƙafafuwanku masu datti, don yanzu na gama goge ta. Babu kuma komai na uwarku a ciki balle a ce za a shigar min da gadata. Halin da babanmu yake ciki ya fi gaban bayani. Numfashi yake yi sama-sama ga kuma ƙarin ruwa ana yi mishi. Abin da muka tabbatar shi ne, Waɗanda suka dawo da shi ne suka zo da wanda ya ɗan duba shi da gani har Yaya Dija kuka muke yi, saboda ba mu taɓa ganin shi cikin halin rashin lafiya irin wannan ba. Ai ba ku yi kuka ba tukunna sai ran da kuka yi mishi farat ɗaya ko kuka yi mishi sanadin hannu da ƙafa, ranar ne za ku gane kun yi kuskure. Ai kun san ni dai ba zan yi zaman jinya ba ko balle in je ina hidima da ɗawainiyar najasa. Yaya Dija ta miƙe tsaye ta kalle ta riƙe da labulen ɗakin nata da ta yi ta ce mata, matan arziki ai su ne masu hidima da jinyar mazajensu don neman albarka da rahamar Ubangiji. Ai ke Ubangiji ba zai yi miki wannan alherin ba, ba zai jarrabi wani da jinyar da za ki yi hidimar shi ba, balle ki samu wannan alherin. Yaya Ibrahim ya shigo ya same su nan take ya soma yi wa Yaya Dija faɗa. Ke da kika zo kika samu wannan al'amarin kuma me ya kai ki tanka mata? Ya juya ya fita bayan ya ba mu umarnin kintsa baban namu don tafiya asibiti. Muna ƙoƙarin kintsa shin Baba Lantana ba ta fasa magana ba. Ba dai ke ce mai ɗaure mata gindi ba? Yarinyar da ta san ta je kwanan gida gidan saurayi, an kama ta tana yin hakan ya fi a ƙirga. An yi nufin aurar da ita don neman mata rufin asiri kin sa ta ta gudu, ta je wajen ki kin ɓoye ta. To da albarkar masu albarka sai ta durƙusa a tsakiyar ɗakin ku ta haifar muku ɗan shege, kuma kun goya shi a bayan ku ke da ubanku da yake biye muku. Babu wanda ya sake tanka mata. Gwajin farko a asibiti likita ya bayar da tabbacin hawan jini ne ya mishi yawa, yake nema ya taɓa mai zuciya. Kan haka ya ba shi gado aka kwantar da shi a ɗakin masu cutar hawan jini. Yaya Dija da mijinta suka koma gida ni kuma na zauna tare da shi. Ban san yadda aka yi ba cikin dare sai ga Sallau ya zo. Sannu Mairo, na ce mishi yauwa, ba tare da na ɗaga kai na kalle shi ba. Yaya mai jikin? Na ce da sauƙi. Ya ja ya tsaya yana kallon Baba. Ni ma na ci gaba da al'amurana. Na ce ko zan karɓe ki ne ki je gida ki huta, in kwana tare da shi in ya so da safe sai ki zo ki karɓe ni. Lokacin ne na san na ɗago na kalli Sallau da nufin tambayar shi, shi kuma a waye ɗin shi da za mu yi irin wannan canjin da shi. Yanayin da ya gani a tare da shi ne ya hana ni yin hakan. Cikin natsuwa sai na ce mishi a'a Sallau je ka gida kawai. Na gode. Bai tafin ba sai ya tsaya muka kwana tare a asibitin. Yanda kuma ban yi barci ba haka shi ma bai yi ba. Da sassafe Yaya Ibrahim ya zo duba mu ya kuma kawo mana abin karyawa. Da zai tafi ya kawo kuɗi ya bani ya ce in riƙe a hannuna ko za a nemi wani abu. Na ce mishi to tare da godiya. Yaya Dija ba ta zo ba sai da ta kammala abincin ranar gidanta ta zo mana da shi. Hakan Yakumbo Halima ta kawo mana tuwon dare. Mutanen unguwarmu, maƙwabta, abokan zaman Baba na kasuwa suka yi ta zirga-zirga zuwa don duba shi. Duk wanda ya zo kuma zai kawo wani ɗan alheri ya bayar. Sai dai kalaman da suke furtawa ne ba sa yi min daɗin ji. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.